Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau. Kashi na 50.
I'm useless. Daddy is right. I'm a fool and a loser. Ba ni da amfani a gurin kowa. Gara in mutu kowa ya huta da mutum mara amfani irina. Cikin kuka yan uwanshi ke kiran sunan shi suna hana shi jiwa kansa ciwo. Da suna tsoron matsawa kusa da shi kada ya illata su. Momi kuwa da ta san duk ita ce silar hakan, ta zauna a bakin ƙofa tana kuka riris. Cikin zafin nama Daddy ya karaso cikin ɗakin, ya isa gaban mudubin, ya janyo shi da ƙarfi. Ya ɗauke shi da kyawawan mari har guda uku. Yana shirin sake yin na huɗu, Baffa da Fafi suka hana shi. Cire hannun Fafi Musaddiki a jikin Daddy. Ya kai hannun fuskar shi ya ci gaba da marin kanshi. Slap me to death, Daddy. Dan Allah ka mare ni har sai mutuwa ta riske ni. I'm dead already. Numfashi kaɗai ya rage min. Wallahi ko baka kashe ni ba, ni zan kashe kaina. Da ƙarfi ya janyo gudan jininsa cikin ƙirjinsa ya rungume shi tsam, yana kuka mai taɓa zuciya. Sai a lokacin zuciyar Musaddiq ta karye, ya soma rero kuka mai cike da sambatu. Jugum jugum suka a falon, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Fitowar likitan da Hilal ne sa suna fashi da sauri. Doctor, yaya? Hope all is well. Daddy ya tambaya cike da damuwa. Guri likitan ya samu ya zauna, haɗi da ajiye akwatin taimakon gaggawa shi. Ka kwantar da hankalinka Alhaji, komai lafiya kalau. Jinin da ya zubar ne kaɗai ya sanya shi zama weak, amma ya farfaɗo. Sai dai ya samu bacci, yana buƙatar hutawa da kulawa sosai. Yana kaiwa ne ya kalli mutanen da ke zaune a falon. Ganin rabin su duk mata ne ya sa shi miƙewa ya ce, Alhaji, an jima ka same ni a ofis, akwai abin da za mu tattauna. Allah ya bashi lafiya. Ya ƙara shi yana dafa kafaɗin Daddy, haɗi da yin hanyar waje. Kasa zama Daddy ya bi bayan shi da sauri, dan baya jin zai iya kai an jima bai ji abin da yake so su tattauna ba, wanda ya tabbatar akan ciwon ɗan shi ne. Hilal kuwa zuwa ya can gefe ya zauna. Hawayen da ke zariya idanuwansa sun kafe saboda tsananin tashin hankali. Ta ina zai fara? Wace hanya zai bi dan ganin ya samar wa Sadiq abin da yake so ba tare da hankalin kowa ya tashi ba? Ya fi ƙarfin awa ɗaya yana tafka da warwara amma bai samo mafita ba. Rintse idanuwan shi saboda yadda yake jin nauyi akan kirjinsa. Da ƙyar ya iya miƙewa da taimakon Malika. Suka koma can ɗakin da Musaddiq yake. Cikin kalaman hikima irin na likita, Dr. Lawal yake wa Daddy magana. Ya taɓa samun attack a yanda na lura. Saboda halin da na riske shi a yau, ban taɓa tunanin zai rayu ba. Alhaji Muktar, ɗanka na cikin critical condition. Zuciyar shi na iya bugawa at any time. Dan Allah ku kula a daina sa shi cikin damuwa. Sannan a taimaka a samo mishi abin da yake so. Cike da damuwa Daddy ya dubi Dr. Lawal bayan ya gama mishi jawabin ya ce, Samun abin da yake so wannan na Allah ne. Ni dai zan yi ƙoƙarin ganin ya daina shiga damuwa da ɓacin rai. Shawarwari Dr. Lawal ya bashi kafin su yi sallama. Falon ya koma jiki a sanyaye yana tunanin kalaman doctor. Yadda ya basa a falon haka ya dawo ya same su, sai dai wannan karan suna ɗan tattaunawa da su Fafi. Bayan ya zauna ne suka shiga kuskus, wannan na cewa wannan ta yi magana suna ƙi. A tare suka daure don suna ganin wannan shine kaɗai mafita ga rayuwar Musaddiq, don zai fi samun kulawa daga gurin uwa. Daddy, dan Allah ka yi wa Momi afuwa, ta gane kuskurenta, dan Allah ka yi haƙuri ka sassauta mata. Kallon 'ya'yan nashi yayi, fuskan nan babu walwala. Zai yi magana murya Baffa ta katse shi. Me ya faru Lurwanu? Me ya samu gidan nawa? To to to, ga mu nan zuwa, yanzu nan da yadda Allah. Yayi magana yana miƙewa. Su masu Daddy suka miƙe suna tambaye shi ko lafiya. To ni ma dai ban sani ba. Lurwanu ya ce in zo gida ba lafiya. A hanzarce suka fita don zuwa gidan su ga abin da yake faruwa. Momi da ke can sama gurin Musaddiq ita ma ta saurin miƙewa ta biyo bayan Radiya da ta kawo mata rahoto. Da sauri malam mata mahaifin Lurwani ya ɗebo ruwa ya miƙa matar shi da ke tsaye kan gwaggo tana taimaka mata. Wani irin ihu take yi tana fusgar gashin kanta, haɗi da furzar da ruwan da ake zuba mata a baki. Gishiri! Gishiri! Haka ta dinga faɗa tana zaro harshenta da ya fari tas kamar mayya. Gishirin Lurwani ya ɗebo a cikin buhu ya kawo musu, don a tunaninsu ciwukan jikinta za ta sawa. Ya kawo mata ta yafa kusan rabin kofin a bakinta. A firgice suka fara ƙoƙarin ƙwace kofin suka kasa, saboda a wannan lokacin ƙarfin ba ɗaya ba. Ko jariri ne wanda ba shi da zunubin komai sai ya fuskanci barazanar wannan rana, bare mutum irin gwaggo, wacce tana da kayayyakin bil'adama marasa adadi. Sarƙe ta gishirin yayi, ta shiga tari ƙirjinta na ɗagawa kamar zai rabu da jikinta. Yaye zanin jikinta ta yi saboda tsabar azaba, ta miƙe ta fara zubar da kayan jikinta tana ihu sosai. Halacci da iyayen Lurwani suke ganin an yi wa ɗansu shi ya hana su barin ɗakin. Duk da irin warin da ke fita a jikin gwaggo. Wasu gungun hotuna ta zubo da su gaban Malam Mato. Saura kiris glass ɗin da ya fashe ya taɓa kafar shi. Da sauri ya matsa baya, ya tsuguna ya fara tattara hotunan ya umarci Lurwani da matar shi da su riƙe ta. Yana gama tattara hotunan ya aje su akan tebul zai komo wurinta. Tsayawa ya cak, ya waigo da sauri ya sake duban hoton saman wanda ba shi da kala sam. Ɗauko hoton ya jiki na rawa ya ce, Ma'un Ukari, Nankwat Manasir. Shigo wasu Baffa ne sa shi mayar da hoton da ba zai taɓa manta ranar da aka yi shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kaɗai abin da yake ta maimaitawa cikin ran shi, tare da tunanin inda mutanen da masu matuƙar karamci suka san mace mara imani irin Ma'u. Momi shi ta ƙaraso cikin ɗauko zani don rufe mata tsiraicinta tana kuka sosai. Baffa kuwa hannunta ya riƙe yana faɗin, "Ma'u, zauna ki ta salati, a yanzu ihu ba naki ba ne." Da ƙarfinta ta fuske ta yi hanyar waje, tana ihun da ko gida uku ne tsakaninsu zaka je. Da azama suka riko ta suka maida ta ɗaki, suka garkame shi da yadda take ji wa mutane ciwo. Malam Mata ya kasa riƙe abin a ran shi ya ce, "Mara lafiyar nan ita ce Ma'u, wacce na ga hotonta da ƙananan yara biyu?" Da sauri Baffa ya ce, "Eh, ita ce, ka santa ne?" Juyayi Malam Mata ya shiga, yana tunanin ta yadda zai sanar da su abubuwan da ya sani shekaru da dama, wanda babu wanda ya san da su sai Ubangijin talikai, sai shi da ita kanta Ma'un. Baffa ya nufi inda yake zai yi magana suka ji ihun Gogo tana faɗin, "Na shiga uku, ku kira min bokan Ukari, ya zo ya taimake ni, ya gan naman jikina ake yi, wayyo, wayyo, ku kira shi ya zo ya taimake ni, ya yi min alkawarin ba zan mutu ba, ya yi min alkawarin ƙara rayuwata har kowa ya mutu ya bar ni." Mai kashewa shi ke tsoron mutuwa? Shin akwai adalci a cikin wannan? Malam Mata ya tambayar ba tare da jiran amsar kowa ba. Da sauri ya nufi ɗakin ya buɗe shi, dan a yanzu sam ya daina tausaya mata. Ai bai kamata wanda yake da ƙarfin zuciya sanadiyar rayukan mummunai da dama ya ji tsoron mutuwa ba. Juma'atu babbar rana. Ranar yin katako daga ƙauyen Ukari zuwa Gembu. Ma'u 'yar gidan Manasir. Tunaninki zai iya tafiya shekaru 50 da ɗoriya da suka wuce. In kin manta, ni ba zan manta ba. Zan fara tuna miki, in ya so sai ki ƙarasa da bakinki. Tun da ya fara maganar azababban jikin Ma'u ya saki. Maganar shi ta fi ciwon azaba. Har Ɗejo, musulman ƙauyen Gembu, suna sallar Juma'a. Ko za ki iya tuna abin da ya faru a ranar? Cikin dabara ya ce, "Faɗin ainihin abin da ya faru shine kaɗai zai taimaki rayuwarki, ki dawo kamar yadda kike da. Sannan babu zancen mutuwa har sai ke da kanki kin ji duniyar ta ishe ki." Saboda jahilci da kuma tsabar son duniya, Gwaggo ta fara faɗin dukkanin labaran da suka faru a baya, har kawo mutuwar Atika da yunkurin kashe Fafi, da kuma irin uƙubar da ta ba Mamma Suwaiba, har yadda ta yi ta raba Daɗi da Mamma Suwaiba ta hanyar asiri. Wannan confession ɗin ta yi shi ne cike da sa ran ciwon zai bar ta, sannan ba za ta mutu ba. Ta sa rai bayan ta rayu za ta yi asirin da zai mantar da su komai. Gwaggo dai ta yi wa duniya zuwan zomo. Ta zo ne kawai ta ƙaraci rayuwarta cikin asarar da lokacinta gurin yi wa wasu sihiri don kawai gamsar da zuciyarta. A jiya zuciya Malam Mata yayi, ya kalli duk mutanen gurin da suka mutu a tsaye saboda jin rashin imanin Gwaggo. Alhamdulillah da Allah ya taimake ni ta faɗa da bakinta, don ina tunanin yadda zan gamsar da ku. A lokacin da Ma'u ta sanar da 'yan ta'addan nan cewa akwai musulmai a ƙauyen Gembu, ba ni da bakin magana don na riga na ce musu ni ma ba musulmi ba ne. Bayan mun shiga garin na sauke su, sai na nufi can wani guri na samu maɓoya. Ganin irin kisan gillar da ake wa musulman ƙauyen ya sa ni barin garin Taraba gaba ɗayanta. Saboda tsabar tsoron wata rana wannan abin zai iya faruwa da ni ko wani nawa. A kullum kwanan duniya cikin shekarun nan sai na tuno da wannan al'amarin. Rashin sanin inda zan ga mai aika-aika dai sa ni barin komai a cikina. Da na san a gidan nan take, wallahi da kaina zan miƙa ta ga hukuma, su hukunta ta tun da sauran ƙarfinta. Amma yanzu ko an miƙa ta ga hukuma babu amfanin komai. Don hukuncin Ubangiji ya riga ya fara tun a nan duniya kafin ya riske ta a lahira. Wani irin kuka Baffa ya durƙushe a gurin yana yi cikin ƙunar rai. Shekara da shekaru yana tare da wacce ta raba shi da ahalinsa. A harzike bayan kukan ya lafa ya miƙe, ya nufi inda take zaune tana yaƙushin jikinta ya kawai wuyanta shaƙa. A gaggauce su Fafi suka share hawayensa suka nufi gurin Baffa. Da ƙyar suka iya raba shi da Gwaggo wacce take ihun ceton rai. Kar ka zama irin ta, Baffa. Sai ka kwashe dukan zanubanta. Ka barta da abinta da girbe abin da ta shuka da hannunta. Dadi ne ke magana cike da takaicin haɗa iri da wannan zuri'a a karo na ba adadi. Dole ya dinga fuskantar ƙalubale kala-kala a cikin tashi zuri'ar. Momi sam ta kasa motsa daga inda take. Juya maganganun ta dinga yi a cikin kwakwalwarta. Rashin imanin mahaifiyarta har ya kai haka? Tabbas dole ta dinga ganin jarabawa kala-kala. Allah bai bata uwa ba. Wannan wace iriyar uwa ce wacce san babu ƙwayar halittar imani a cikin zuciyarta? Zabura da Gogo ta sake yi ta dawo da su daga duniyar sake-saken da suka tafi. Babu wanda ya yi yunƙurin bin da sai Fafi da Anni. Kafin su kai inda take har ta kusa ƙofar gida. Da gudu wani mai baro wanda ya ɗauko ƙarafa da langar kwanon alminiyon tsofaffi ya taho don wucewa yana jin waƙarsa. Ya tsaya a gefen gidan su Baffa don siyan rake, ya faka baron a gurin. Fitowar Gwaggo ke da wuya, wata langa mai tsini ta kama yaloluwar fatar cikinta. Da yake gurin gangare ne sai suka yi ƙasa ita da baron. Kaifin langan yayi fata-fata da naman cikin Gwaggo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kaɗai abin da kake ji a gurin mutanen da suke gurin. Sannan suka yi kanta da gudu. Da ƙyar aka samu aka zare wasu fatsin langar a jikinta. A lokacin tana da rai, sai ihun hazaba kawai take yi cikin sarƙewar murya.
Da sauri Fafi da mai baran suka ɗauke ta suka yi gurin mota da ita. Jinin da ke zuba a jikinta ba jinin wasa ba ne. Ga tsagu da cikinta ya samu can ciki, ana iya hango wasu daga cikin kayan cikin. Suna isa gurin motar, Fafi ya kalli Dadi da suka fito ga baki ɗayansu ya ce, "Buɗe motar Alhaji mu je." Ɗauke kai Dadi ya ce, "Ba a motata ba." Ya kalli Raliya don ita kaɗai ce ta zo da mota ya ce, "Ke ma in kika ɗauka ban yafe miki ba." Yana kaiwa ne ya shiga motar shi, ya gaba ba tare da ya kalli kowa a cikinsu ba. San babu ɗigon tausayi a ran shi, bare har ya kai ga taimakonta. Fafi ya rasa yadda zai yi don tashi motar na gurin Hafiz. Motoci suka fara tsayarwa na haya, duk motar da ta tsaya in ya ga yanayin Gwaggo sai ta yi gaba don kar a ɓata musu mota. Cikin matsanancin tashin hankali mai barin ya ce, "Ko za mu ɗauke ta cikin baro na, ni zan yi tukin sai ku biyo mu a mota." Da wannan shawarar suka ɗauki Gwaggo, aka sa ta a cikin baron bayan an shimfiɗa bargo aka rufe mata jiki. Tausayin rai da matsawar Anna su suka sa Baffa bin bayan su. Gudu sosai mai baron yake yi don yana tsoron mutuwarta a sanadiyar shi. Gosulan da suka tarar shi ya sa shi yin yanke ta wasu lunguna don su isa asibitin da wuri. Yana shiga kwana ya tuntuɓe da ƙaton dutse, wanda haka yi sanadiyar suɓucewar baron. Baron ya wani kwarin kududdufi da Goggo. Mai baron ya sa ihu ya bi bayan su. Yana isa ya ga baron makale jikin wani dutse. Ita kuma Goggo kwance kan wani ƙaton dutse kanta yayi fata-fata. Cike da tsoro yaron ya ja baransa jiki na rawa, ya bar gurin da kar hakan ya sanadiyar shiga shi wani hali. Motar da suka hawo na biyowa lungun suka ga mutane sun yi dafifi a gurin kududdufin. Da sauri Fafi ya dakatar da motar, ya sauka yana tambayar abin da ke faruwa. Wani yaro ne ya labarta mashi abin da ya faru, sannan ya ce sun bi mai barin ba su ga inda ya shiga ba. Cikin tashin hankali Fafi ya biya wasu yara majiya ƙarfi ya ce su ciro ta. Ko da suka ciro ta har lokacin bata mutu ba, sai dai ta jikata iya jikatuwa. Babu ta inda jini baya zuba a jikinta. Fashewa da kanta ya sauya halittar fuskarta. Azabar da take sha a lokacin har gata ta gwammace mutuwa da rayuwa. To sai dai inda matsalar take, bata san me za ta tarar bayan mutuwarta ba. Allahu a'alam. Shi ya san hukuncin da zai yi wa bayansa masu mugun hali iri ko kuma kwatankwacin na Ma'u. Bawa bai isa ya yanke ba, dan shi Allah mai gafara ne a lokacin da ya so. Ta yiwu mutum ya sha iya wahalarsa a nan duniya ranar da zai koma ga Allah. Ta yiwu kuma sai ya je can. Wannan Allah mabuwayi gagar misali shi kaɗai ya san daidai. Allah ka datar da mu da aljannar Firdausi. Ka tsarkake zukatanmu, ka sa mu fi ƙarfinta. Kuɗi mai yawa Dadi ya ba mai mota sannan yadda zai ɗauki Gwaggo a boot. Suka nufi asibitin da ya fi kusa saboda jinin da ke zuba a jikinta. Ƙyan karɓata suka yi don a ce wasu ya fi ƙarfinsu a wuce General Hospital. Momi dai kuka kawai take yi tana faɗin astaghfirullah ya Allah. Mai motar da aka sake roƙa ya wuce da su General Hospital. Ko da suka isa emergency kanshi a cike yake da marasa lafiya. Da ƙyar aka samu aka shiga da Gwaggo, wacce babu abin da bakinta ke furtawa sai wayyo na shiga uku. Boka Garbuji ka zo ka taimake ni. Yake da likitoci suka kai da ƙoƙarin tsaye da jinin, abin ya ci tara, dan zuba yake yi kamar ana ƙara wani a jikinta. Allura bacci suka yi mata don ta samu ta yi bacci su yi mata aiki. Ita ma allura sam ta ƙi aiki a jikinta, sai ihu kawai take yi. A haka suka yi mata aikin, azaba na karaɗe dukkan sassan jikinta. Bayan sun gama suka bata a gurin, suka ba da alluran da za a siyo a mata ko za ta samu bacci. An yi mata allura uku, amma sam ta ƙirin tsaya bare ta yi bacci. Ga fusge-fusgen azaba da take tana kiran sunayen bokayen da za ta samu taimakon su. A wannan rana Gogo bata san cewa kowa ba zai tseratar da mutum daga abin da yake rubuce ba. Dan in har ganyenka na zaman duniya ya bushe, har ya kai ga faɗowa ƙasa, to fa babu wani tsimi ko dabara da zai hana ka faɗuwa ƙasan nan kai ma. Har ƙarfe 10 na dare Gogo na abu ɗaya. Ita bata rintsa ba, ita bata bar na kusa da ita sun rintsa ba. Duk yadda ahalinta suka so ta yi salati abin ya ci tira. Dan suna ɗiga aya za ta ɗura musu ashar ta ce ba su san abin da take ji ba. Kwatankwacin hakan bayan Allah da kika sa aka kashe suka ji. Su da ba su ɗauki zanubin kowa ba ma kenan, kin wahalar da su. Ba dai ke da kika kwashi na mutane marasa adadi. Ƙarfe 2:40 na dare jikin Gwaggo ya ƙara tsamari, domin a yanzu sam ta kasa kwanciya. Jikinta kuwa babu komai sai rigar da aka saka mata. Ihu take yi wanda ya ratsa ko ina na asibitin. Momi ta rage ita kaɗai ta dinga zubar da hawaye haɗi da ambatan Allah. Wata zabura da Gwaggo ta yi babu wanda ya ankara sai ganin ta aka yi a can wajen asibitin. Dan ita momi mai jinyata ta tafi makewayi. Ihu kawai take yi tana tsallan azaba tana kiran sunaye kala-kala. Ɗinkin da aka yi mata a ciki nan take ya warware saboda rashin ƙwarin jikinta da kuma sabantakar ɗinkin. Warwarewar ɗinkin ya daidai da tahowar motar wasu gayu wayanda suka sha giya suka yi tatil saboda yanayin duhun gari da kuma yanayin buguwarsu. Sai jin wata ƙara suka yi wadda ta sa su taka birki. Shirin da suka ji babu wanda ya magana ya sa direban yin ihu, hari da sake ƙara volume ɗin motar fiye da na da ya taka suka wuce. Security da ke da duty a daren ya fito yana ihun neman taimako. Ihun da yake yi shi ya janyo hankalin momi da attendants ɗin daren, wayanda suke yawon neman ta a haraba asibitin. Da gudu suka nufi gurin suna tambayar ko lafiya?
Ganin ya nufi wata katangar da ke tsallaken asibitin ya sa su bin shi a baya, suna daɗa tambayar ko lafiya. Suna isa gurin, tambayar su ta makale a makoshinsu. Domin Gwaggo suka gani hange jikin tsinin karfen katangar wanda ya burma cikinta har baya. Kuka sosai Momi ta sa tana kiran sunanta, dan har lokacin da sauran ranta tana ta gunshekar azaba wacce take kama da ta mutuwa. Da ƙyar security ɗin ciki da suka fito suka zaro ta suka nufi ciki da ita. Ƙarasa wasu ciki ke da wuya, ta damƙi cikin inda ciwukan suke, haɗi da ciza harshenta da ƙarfi har sai da jini ya fito. Ihun ƙarshe da ta saki ya daidai da daina motsin ƙafarta da kuma sakin dukkanin jikinta. A jiya zuciya wata nurse sai ta ja zani ta rufe ta, ta kalli Momi ta ce, "Sai dai haƙuri, ta mutu." "Ba zan mutu ba," Gwaggo ta faɗa a wahalce, haɗi da yaye zanin ta damƙi hannun nurse ɗin. Irin jinin da ya zuba a jikin Gwaggo ya isa dukkanin ƙarfinta ya ƙare. A tsorace nurse ɗin ta bincike hannunta ta ja da baya da sauri. Dan minti ɗaya baya tabbas ta ga mutuwa a tare da Gwaggo. Sunan Momi ta fara kira a hankali saboda duhu ya fara ziyartar ganinta. Daga nesa Momi ta amsa saboda tsabar tsoron irin rayuwar da Gwaggo ta ɗauko. Gaba ɗaya yanayinta ya canza daga farar bafulatana wacce tsufa ya tattare fatarta zuwa wani yanayi na ban tsoro. Jinin da ke zuba a jikinta gabaki ɗaya ya kafe don babu ragowar shi a jikinta. Kafaffiyar zuciyarta wacce rashin imani ya ƙeƙashe ita kaɗai ce take aiki a jikinta. Babu wanda a ɗakin bai bata mutuwa ba saboda irin ukubar da ta sha kuma take kan sha. A lokacin nan ne mutane da dama suka sake tsorata da Allah, domin shine da ikon yin wannan abin al'ajabi. Sake kiran sunan Momi Gogo ta yi a karo na uku. A ɗarara ta matso kusa da ita ta ce, "Gani. Yanzu duk wannan azabar da nake sha ba za ki iya zuwa ki kira mu wani bokan ya fitar da ni ba? Duk abubuwan nan da na yi a baya saboda ku na yi shi. Amma ni yanzu abu ɗaya da zaki min in fita daga wannan azabar ba za ki iya ba?" Babu wanda ya fahimci abin da Gogo take faɗa sai Momi, dan ita kaɗai ce a gefenta. Cike da damuwa Momi ta ce, "Shin har yanzu baki sadu da kin san Allah ɗaya ba ne? Har yanzu kina tunanin akwai wanda ya isa hana ka yin aure bare ya hana ka mutuwa? Lalle ko in dai wannan azaba da kike sha tsayin wannan watannin bata nuna miki hanyar Allah ba, babu wata azaba da za ta mai da ke daidai. Mutuwa ki ita ce alheri ga dukkan ƴan uwa musulmi, domin ke ɗin annu." Wata damƙa Gogo ta kai mata, wacce idanta bai nuna mata gefen da ta kai ta ba, saboda duhun da ya fara shafe su. A hanzarce Momi ta miƙe haɗi da fincikewa, hakan ya sanadiyar kai Gogo ƙasa. Zafin faɗuwa ya sa ta sakin ihun ƙarshe, wanda daga shi bata sake cewa komai ba, sai fuskar da jikinta yake yi yana dukan gadon. A wannan lokacin mai ɗaukar rai ya ziyarci tsohuwa Goggo, wacce ta yi kisan ban mamaki kuma take tsoron mutuwar kanta. A lokacin Goggo ta ɗanɗana azabar da matattun da suka mutu a sanadinta suka ɗanɗana. Babu rayuwar da bata nano ba kafin ganin ta ya ɗauke ga baki ɗaya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Duk mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. An zo a banza, an koma a wofi. Faracin wata tsohuwa kenan da ya daki kunnen Momi, wacce ke zaune tana kuka tana jiran a zo a ɗauki gawar Goggo. Wani sabon kukan ne ya zo mata tana ta addu'ar nema wa mahaifiyarta sassaucin Ubangiji. Allah gafurar Rahim.
To, masu sauraro, za mu saka aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.